Sai ka kai shege, wallahi za ka tsaye ta. Ba a taɓa ɗan shegiyar da ya taɓa ni wallahi ya ci lafiya ba, kowaye ubansa wallahi.
Bayanin da nake son yi shine akan Ciyaman Dauda Kahutu Rarara. Mun ji alƙawarin.
Murja ta haukace bayan sace TikTok account ɗinta. Kiran gaggawa ga Rarara kan taimakon iyalan S. Bono. Murja Ibrahim Kunya ta haukace bayan an sace mata TikTok account. Haukar da muke nufi dai shine ba wai haukar ƙwaƙwalwa ko wannan ba, haukar dai a TikTok ne ta faru, inda a yanzu haka halin da ake ciki Murja ta birkice, inda ta dinga bidiyo tana zagi tana ɗura ashariya. Lallai dai Murja ta ji haushin sace account ɗin da wanda hakan ne ya ɓata mata rai, ta yi alawadai da waɗanda suka aikata wannan abu a wannan bidiyon, amma kuma ta yi ashar da zagi da sauran hauka. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Taɓa ku ko ana yin magana akan ku wai sai mun ga bayan wani, sai mun ga ƙarshen wani, sai mun ga kaza. Ai ku kuka yi wa Murjanatu Ibrahim Kunya bayan nata, shi yasa za ku gan shi. To ai billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙaramar karuwa sai marhaban, babbar karuwa ake yi wa oyoyo oyoyo, barkan ki da zuwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kun san cewar na ci dubu, billahi allazi a cikin ku sai ke to idan da inda harkar kunya take ko harkar cin mutunci take da nake gudun ta, wallahi kun shafa ƙarya, kun shafa ƙarya. Ni ba zan yarda da kwanciya kullun dare ba. Ba zan yadda da kullum sai na irga sili ba, wallahi ba zan yadda da shi ba. Sannan ba zan yadda da cewa kullum sai na yi sujjada, ni ba sallah nake yi ba. Ba zan yadda da cewar kullum sai na yi sujjada, ba sallah nake yi ba. Mu zuba mu gani, ɗan halakka fasa ba irin jini na ba, wallahi tallahi kuke yi wa wannan barazana. Wa'anda za ku yi wa dai na cikin ku yi musu. In kun ga dama yau idan an ce wane ya faɗi ya mutu, gobe an ce wane ya faɗi ya mutu, can ku ga za ku iya. Ku kuke wa kanku da kanku, kuma a wannan sigar ma da izinin Allah subhanahu wata'ala sai asirin ku ya tono. Alfarmar Annabi Muhammadu, wande wande ba ku isa ku binne jinin banza ba, wallahi azimu ba ku isa ku binne jinin banza ba. Shege ka fasa, billahi lazi ni idan ba ku yi mun ba ni zan muku, ni idan ba ku yi mun ba zan muku. Za ku dukkan ku mu zuba mu gani, kowa ya rubuta sunan kowa a bakin jadawali. Duk a inda za ku rubuta ku je ku rubuta, kowa ya rubuta sunan wani a cikin ku. Ni na ku a bakin jadawali zan rubuta shi. In kun ga dama na ku rubuta shi a koren jadawali ko rubuta a kaza. Faɗi ni an faɗa. Daurawa, ai da kuka tashi wannan takardar ai ba Amdaz za ku ga yau ba. Gurin Shak Malam Aminu Daurawa, shugaban yan Hizba, nan za ku je ku kai ta. Saboda ai shine ya tambayi Amdaz ya ce ka faɗi tsakani da Allah, kutumar durin uwar wanda ya raga mini. Allah ya tsine wanda ya ɗaga min a cikin ku. Ai ba mitin za ku zauna kuna yi a kaina ba. Shi Amdaz ɗin da ya je ya yi kuka yi a kansa za ku je ku zauna kuna yin mitin. Amma idan kun ce a kaina za ku yi mitin, na karɓa, faɗan ne ya zo daidai inda za a iya da shi. Irin wannan bala'in ba a yin sa ta midiya da ni. Kamar yadda kuka ci alwashi, na ci alwashi. Shege kafasa. Ai kwanin gidan Murtala bakar hanya ba shege ne yake zuwa ba, ba ƙaramin dan iska yake tsaya a nan gurin ba. Sai ka kai shege wallahi za ka tsaye ta. Ba a taɓa ɗan shegiyar da ya taɓa ni wallahi ya ci lafiya ba, kowa ya ubansa wallahi. Kamar yadda ban shiga harkar ka ba, duk abin da ya shafe ka ban shiga ba, duk abin da ya shafi yar gidan Ibrahim kar ka shiga. Lafiya nake zama. Ban shiga harkar ka ba ma a dama an yi tsini tsini, an yi kabarin raka, an dawo an faɗo gaba ɗaya. Barantana yanzu, barantana yanzu da nawa ma in ka taɓa mun ba na bari wallahi, bare ka tunkaro ni. To a zuba a gani. Shi za ku je ku kai wa. Ai idan har abu kuke nema na adalci, duk da ni ma ba adalcin nake nema a tattare da ku ba. Shi wanda ya ce wane ka dubi girman Allah, ka tuna da zaka mutu, ka tuna da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, ka faɗi gaskiya. Sai ya togaciya da wannan furcin da aka yi mishi yana ɗan musulmi, ya faɗo kafiyoyi na gindin uwarku. Shi kuma sai ya faɗi gaskiya, ya ce ana kaza ana kaza, amma ku gyara sabida gaba. Mu ma muna so 'ya'yanmu su yi, amma a yanzu a turbar da ake ciki babu damar su yi, babu damar su yi. Amma a yau idan aka gyara muna farin ciki. Shi ma shugaban Hizba ya zo ya ce in aka gyara ana farin ciki. Na rantse da girman zatin Ka'aba, duk tsinan nan da ya mun kallon ina da hankali, Allah ya tsine ma uwarsa albarka, ba na so. Ko kai mun kallon wai ni ta gari ce ko mai tarbiyya, Allah ya tsine wa.
Ba na so. Na fi so a kalle ni a duk yanda za a kalle ni, saboda in zartar da abuna. Tun da aka tashi, tun da nake karama, ni Murja, sunan uwata Khadija, sunan babana Ibrahim. Idan ni Murja an taba zuwa an kai kashe an daki Murja, kar a kuma dukanta, Allah ya tsina. Tun ina karama sai dai a kawo kashe na. Idan akwai division din da na taba kai kara na ce wane da wane sun mun abu, na zo a bi mun haƙƙi na, Allah ya tsinan albarka. Ni ko ina da division din da an daina karɓar ƙara ta ma. Ina da su, kuma ina da division din da in ka je zaka ga hoto na, sai dai a kai ni wallahi. To wallahi tallahi, wannan shine warning ɗina na ƙarshe a gare ku. Babu ruwana da ku. Duk abin da ya shafe ku kar ku shige shi. Abin da ya shafe ni babu ruwan ku da shi. Abin da ya shafe ku babu ruwana da shi. In ba haka ba ko tarwatsewar komai ce ta zo, wallahi ba zan ƙyale ba. Idan tafiya kuke ku sati ɗaya har kuna ganin cewa ku kai wani ƙasa normal ne ku a gurin ku, to mu fa wasu za mu iya kaiwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu ruwan ku da ni. Ni ma babu ruwana da ku. Kowa ya fajirtinsa san ransa. Amma abu an zo hurumin Ubangiji ku ce ba za a faɗi ba, ko a suwa kare da waƙar gara. Lalata 'ya'yan jama'a da ake shekara 14 is ending, ya ƙare a yanzu wallahi. Asiri ya riga ya tona, an yi uwar watsi, ta fito ta fili. Duk wanda ya fito yau, kai in banda jaki ne ma yau aka fara gaya mun magana a social media? Tun da kake social media zuwan Murja kake ganin ana cin uwa ta a social media, ana zagiya, me ka gani? In zan buɗe maka gyale na bulbul za ka gani na kiba ne kuma ba su ba ne a gabana. Kawai wanda na sani, idan ka zo ka same ni ka shigo min kaza, in ci uwar kan ci gaba da tafiya ta. Dan haka ku ba ku kai wa'annan ba ku kai tsinannin ba wallahi tallahi. Har za ku yi meeting a kaina, ku ce wai ku za ku yi meeting a kaina, ni ba zan ji ba. Ai karo da garo sai rago. Yanda za ku yi wannan meeting din a kaina ku gama tsab da nawa kuke yin shi. In tun karo bala'i ku tunanin zan ƙyale ku ku je ku ci gaba da bacci ku ku kaɗai. Ai ba ku isa ba wallahi tallahi. Wanda ya fi kuma ya buga da ni ya ƙyale ni wallahi, bare kuma barata almajiran gaba. Wallahi tallahi. Banzaye, bleaching ya cinye komai, ta kashi furi falo daga nan har ƙofar na isa.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine kiran gaggawa zuwa ga Rarara kan taimakon da ya ce zai yi wa iyalan S Bono. Rarara dai bayan da ya je ya ga iyalan S Bono ya ɗaukar musu wani alkawari kan cewa zai cika, amma kuma har yanzu shiru kamar maye ya faɗa rijiya. Lalle dai abubuwa sun taɓarɓare, domin kuwa yanzu haka mutane sun shiga magana, inda wani ɗan TikTok ya fito ya bayyana ra'ayinsa, sannan kuma ya kira ga wannan Rarara da akan ya zo ya ba su abin da kawai zai ba su, domin alkawari ya zama na maganar 'yan siyasa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh jama'a. A gurguje ne na ku da na muku wannan ku fatan alkhairi. Ina da wasu takaitattun bayanai da nake so in yi magana akai, amma dai kamun in yi wannan bayanan ina so in mika godiya na ga wasu mutane, muhimman mutane da suka taka rawan gani akan bawan Allah da Allah ya masa rasuwa, da taimako da suka yi ma iyalansa da wasu abubuwa. Yan Kano daga baki ɗaya, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi da hidindimin da kuka yi akan wannan bawan Allah da Allah ya masa rasuwa, wato Director Aminu S Bono. Hidindimin da kuka dinga yi na wurin gaisuwa da kuma tallafa ma iyalansa, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. TikTokers kuma da suka san shi through TikTok, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, don na ga yan TikTok sosai su ma sun je wurin jaje, sun je sun taya su bakin ciki na rashi da aka yi. Ubangiji Allah ya biya kowannen ku da gidan aljanna. Da farko Aisha Umaira kuma da ta biya, ta ɗauki nauyin biyan bashi, ke ma Ubangiji Allah ya saka miki a mizani, Allah ya saka miki da alkhairi. Sai na biyu kuma Abdulhamad mai kwashewa da ya siya ma yaran shi mamaci, iyalan mamaci a muhallin da za su zauna. Ubangiji Allah ya biya ka da gidan aljanna, Allah ya saka maka da alkhairi. Bayanin da nake son yi shine akan Ciyaman Dauda Kahutu Rarara. Mun ji alƙawalin da kai, ciyaman, ba mun ce ba za ka cika alƙawari ko kuma wani abu, amma ni nawa ina ganin shawari ne, a shawarce ina ganin ɗin yamma kawo an ce nuna a hannun shi. Me zai fi ba ka siya ma wannan iyalan mamacin shi ko da gida ne, kuma a kara musu a saka haya, a dinga biya ma wannan yaran kuɗin makaranta ba da shi?
Ina ganin zai fi da a ce an musu alkawali ne ba san kuma yau da gobe ya wuce wasa. Yau da gobe sai Allah. Allah shi ya san abin da zai iya faruwa gobe, Allah shi ya san abin da zai kasancewa anjima. Ina ga da wannan alƙawalin, ina ga da za a ɗauka a ba mu wannan iyalan, a ce to kuma ku yi ko da business ne, ko kuma a'a, ga gida nan an siya an saka yan haya, a dinga biya mu wannan yaran kuɗin makaranta, saboda ba kuɗin makaranta ne kawai yake kan yaran nan ba, akwai ci da sha, akwai kuma tufatarwa. Shi kanshi makarantan da ake magana akai, ana buƙatar littattafai, ana buƙatar abubuwa daban-daban, textbooks, ana buƙatar abinci da yaran za su kai shi makaranta. Kun ga wannan shi ma hidima ne babba. Amma idan dai aka ba su, kun ga za su san inda za su juya, za su san me za su yi da wannan abu, za su san inda za su fitar ma lamarin wayannan bayan Allah marayu. Ina ga zai dai fi da wannan alƙawarin da aka ɗauka musu. A bayan da nake so in kenan, a duk wanda ya ji na bata mishi da a cikin magana da ni, dan Allah ya yi haƙuri. Ni dai ban zo da faɗa kuma wani abu, shawari ne, shawari ne. Ni a nawa irin tunanin kenan mai ƙaramin ƙwaƙwalwa, ina ganin abin da zai fi kenan. Ina ma kowannen ku fatan alƙairi. Ubangiji Allah ya haɗa ma gidan aljanna gabaki ɗayan mu, kuma Allah ya saka ma kowa da alƙairi. Shi kuma bawan Allah da Allah ya masa rasuwa, Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya kai haske kabarin shi. Bara mu daina mishi addu'a ba saboda mutumin kirki ne. Ayyukan shi na gari su bi shi. Na bar ku lafiya. Yauwari, wai da mai sai a kira ni a waya, wani a tambaye ni wata jiya, dan Allah DM min number ka. Ina DM mata number na, ta kira ni a waya, wai dan Allah dan Annabi, wancan matan da wannan mijin nata sun sake shiryawa ne? Dan ba mu gane ba, mun ga kwana 2 suna yin live tare, suna video tare, suna abubuwa tare. Wai ni ba ku ga sanyi ya buga ba ne? Sanyi fa ya buga fa. Ba kowa yake da hankali sosai ba. Mutane da yawa yanzu suna da biya ne, ku gansu irin mutum ne za ga mutum amma ko mahaukaci ne. Ni ba zaman makoki nake, ku daina damuna da zancen da bai dame ni ba. Har yanzu ban abin da radadin mutuwan da aka yi bai gama fita daga zuciyana ba. Kun wani zo kun sa ni a gaba wani.